Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Zan amince da wannan buƙata taki da kika yi, amma abu ɗaya nake so. Ita kuma ƙaramar ma'aikatar ba, wa zai kula da ita?
Ni zan ci gaba da kula da ita, Allah ya taimake ka.
Za ki bar mata matsayin ki kenan?
Akwai buƙatar haka, kuma kai ma za ka so haka. A ce babban 'yarka ce take kula da babban ma'aikatarka. Ta hakan ne za ta iya gadon jajircewarka.
Na ji abin da kuka ce. Amma ina so in baki nan da sati 2 ki fita da mijin aure in kina so in amince da haka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ɗan kai daɗe, Allah in ba za ka damu ba fa sai ka ɗan jira.
Ba matsala.
Bismillah, shigo ka zauna. Ga sit na. Wallahi network ne yake ɗan bamu problem.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngwala min miƙa mata.
Ga wata waya a nan gurin fa ana kira.
Da akwai yarinyar kuwa da ta ban nan yanzu ba daɗewa, ina tsammanin tata ce. Bari mu ga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan Allah na manta wayata, a ina na barta?
Eh, a nan shagon waya ne da kika zo.
To shikenan, ga nan zuwa karɓa.
Ok, to shikenan, ba da.
Hakika Umar, na yi kewaka. Kuma ban taɓa tunanin cewa za mu ƙara haɗuwa da kai ba. Amma kuma sai gashi Allah ya sake haɗa mu.
Ni ma haka, Nana. Kuma na yi ta kiran namba wayarki ba ta shiga. Da ƙarshe haka na haƙura.
Gaskiya ne. Tun daga lokacin da na bar wannan rayuwa, na rabu da dukkan wata namba ta. A gaskiya Umar, kai mutum ne na daban. Ta dalilinka, Allah ya shiryar da ni, kuma ni ma ta dalilina mutane da yawa sun shiryu.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Yauwa, sauri sauri bani.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin Alkhairi wani ba zai cutu ba.
Tsaya, mai mashi, tsaya, tsaya.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Nana? Wai dama kina nan?
Ba gani ba, kin gani Sima?
To ai ni abin da yake bani mamaki da aka ce mun wai kin koma gida kin bar rayuwar bariki.
Ke yanzu ya kika gani? Hakan bai fi ba? Baki ga na ƙara kyau ba? Kamala ta fito?
Ke kuwa Nana, menene ya karya miki zuciya? Wanda har ya sa kika koma gida kika bar wannan rayuwar? Ina son kuɗinki, ina son fashion ɗinki.
Gaskiya ita ce ta bayyana gare ni. Shi yasa na haƙura na koma gaban iyayena. Kuma na gano duk wasu kayan ƙyale-ƙyale da kuma kayan ƙawa duk ribata ne daga sheɗan. Shi kuma sheɗan la'anannen Ubangiji ne, so yake ya raba mu da Allah.
Ni na fi kowa sanin ciwon ba gaskiya ce ta bayyana a gare ki ba. Dole akwai wani ɓoyayyen al'amari. Ni amma na san cewa nan da wasu 'yan kwanaki dole za ki dawo cikin rayuwar bariki.
Allah ya kiyaye Nana daga yin tuban muzuru. Allah ya tsare ni daga rayuwar ƙasƙanci, rayuwar dabbanci, rayuwar asara. Da a ce na koma rayuwar bariki, wallahi gwara a ce Ubangiji ya ɗaure na cikin salama. Kuma ina roƙon Allah kamar yacce ya shiryar da ni, ya shiryar da dukkan 'ya'yan musulmai.
Wai ke da tun da da kike zaune a cikin harkan duba ki sani ba sai yanzu?
Ko da a ce na sani, to sheɗan ya mantar da ni, ya ribace ni. Kuma yanzu haske ya zo gare ni na daga abin da na ga Allah yana yi wa masu bin shi da gaskiya. Sima, ina so na gaya miki ita lahira gida guda biyu ne, kuma idan mutum ya mutu dole sai ya shiga ɗaya daga cikinsu. Ko dai mutum ya shiga aljanna ko kuma ya shiga wuta. Su 'yan aljanna Allah ya gaya mana halinsu kuma ga yacce suke. Almuttaquna, masu jin tsoron Allah, masu bin dokokinsa da gaskiya. Ba masu fasadi a bin ƙasa ba, masu kare gabansu daga dukkan wani aikin alfasha da aikin munkari. Duk wani abu da za su ci ko kuma za su sha suna neman sa ne daga halak. Kuma duk inda haramun take suna guje mata. Suna tsarkake Ubangijinsu safe da yammaci kuma suna tsayuwar dare. Asabirina su ne masu haƙuri kuma su ne masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya koyar da mu. Kuma masu haƙuri a dukkan bala'o'in da Ubangiji ya saukar musu. Wata waso bil haƙƙi, wata waso bil sabr. Idan mutum ya kai wannan muƙamin da Allah ya kira shi mai gaskiya kuma ya kira shi da mai haƙuri, to shi kenan ya samu yardar Ubangiji. Ita kuma yardar Ubangiji ta fi shiga aljanna daɗi.
Sifar su ne Hizbullahi, ma'ana tawagar Ubangiji. Amma shi kuma shaiɗan kullum cewa yake, ku taho ku bi hanyata. Ku yi caca, ku sha giya, ku yi sata, ku yi fashi. Sauya ma'auni, ku yi ha'inci. Ina masu kashe mu saboda son duniya? Ina masu satar mutane? Namiji ya nemi mace, mata su nemi shashinsu, maza ma su nemi shashinsu. Ina masu yi wa ƙananan yara fyaɗe?
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Duk saboda son duniya. Ita kuma duniya wacce ba ta da daraja a gurin Ubangiji.
Duban iza in ba shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da duniya tana da kima kamar kunnen jaki wajen Ubangiji, to da mushriki ba ma zai sha ruwa ba. Wannan duniyar wacce za ta ƙare. Hatta wannan shigar taki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan masu irinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu mata da za su sanya tufa amma suna yawo tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙanshin aljanna ba za su ji ba, ballantana su shige ta. Duk masu irin wannan siffar su ne hizbin shaiɗan, wato tawagar shaiɗan. Kuma shaiɗan Allah ya ga mana ɗan wuta ne. Ita kuma wuta laha sab'at abwab. Allah ta'ala ya fana mana wuta tana da ƙofofi bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowace ƙofa akwai taron al'ummar da za su shige ta. Wallahi duk wanda ya sake bi tawagar shedan a ranar alkiyama ba zai tozali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sima, ki tuba a lokacin da nadama ta shige ki, ba dan saboda komai ba, saboda halin mutuwa. Da yawan mutane idan ya rage musu awa 3 ko minti 3 su mutu ba sa sani. Wani ma sakan 3 ya rage masa zai mutu amma bai sani ba.
Nana, wallahi na ji imani da gaskiya ya shige na hakika. Na ji wani tsoro da fargaba sun shige ni. Nadama ta kama ni, na ji ina tsoron mutuwa a cikin wannan halin. Ki gaya min dan Allah, me zan yi wanda Allah zai gafarta min?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Abubakar cewa, ya Abubakar, ba na gaya maka abin da masoyi yake gaya wa masoyin da ba shi da kamar sa ba? Ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirni min indika warhamni innaka anta ghafurur rahim.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
To alhamdulillah. Yanzu me yake yi?
Ina nan ina koyarwa a wata 'yar ƙaramar Islamiyya da take unguwarmu.
To, dama kin yi karatun Islamiyya ne?
Na ɗan taɓa. Na yi karatun Islamiyya kuma sannan na je makarantar dare. Amma ta dalilin ka shine yasa da na koma gida na yi ta ƙoƙari sai da na iya littattafan addini da yawa.
Masha Allah. Alhamdulillah. Wannan yana da kyau. Ni ma zan koma babban ma'aikata ta Matawalle, zan ci gaba da aiki a can insha Allah. Idan babu damuwa zan saka sunanki sai mu ci gaba da aiki tare.
Alhamdulillah, na gode Allah. Lallai ina da buƙatar in zo in yi aiki tare da kai.
Amin, ba komai. To samun namba wanki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Amma ina so in baki nan da sati 2 ki fita da mijin aure in kina so in amince da haka.
Gashi lokaci na ƙurewa. Kuma har yanzu ban ga kin yanke shawara ba.
To wace shawara zan yanke? Ni da ban taɓa ganin namiji na ce ina son shi ba. Kawai mai girma Matawalle ya yi haka ne domin ya ɗaure jijiyoyina.
Ke ce dai baki taɓa ganin wani namiji kina so ba. Amma ke ma kin san cewa maza na nan da yawa suna son ki, amma kwarjininki ya hana su zuwa gare ki.
To yanzu menene abin yi?
Zaɓi ya rage gare ki. Dole ne a cikin abu guda biyu ki zaɓi ɗaya. Ko zamanki a ƙaramin ma'aikata, ko kuma ki fito da miji ki tafi babban ma'aikata.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
MD.
Ranke daɗe, aikin ki yanzu zai kammala.
Ka zama cikin shiri. Yarinyar nan da kanta za ta kira ka ta ce tana son ka.
To ranke daɗe, ina nan ina jiran wannan rana. PA, kina aiki na, kina aikin Hajiya Nafisa, sannan kina aikin Hajiya Sara. Abin bai yi miki yawa ba?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Ni fa kaina ya ɗau caji kuma ya kulle. Ban san me zan gaya wa mai girma Matawalla ba. Burina kawai na je wannan babbar ma'aikatar. Muddin idan ban je wannan babbar ma'aikatar ba, burina ba zai cika ba akan Umar Hashim ba.
Amma ranki ya daɗe, wannan ai ba wani abin tada hankali ba ne, akwai yadda za a yi. Ni a ganina, ki gaya wa mai girma Matawalle MD kike so.
MD fa kika ce? MD da yake talaka na? A ƙarƙashi na yake aiki kuma ni zan ce ina son shi?
Ranki ya daɗe, to ai shi ruwan kashe gobara ba a zaɓe. Idan ba ki ce MD ba, Umar Hashim za ki ce.
Ke, idan kika ƙara kusanto da mai wannan sunan kusa da ni, wallahi sai na sauke ki daga matsayin da kike na fi'e na dawo da ke masinja na. Nonsense.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Barka da fitowa ranki ya daɗe.
Kin gama aikin ki PA. Don haka ki tura min da akan number ɗinki, za ki ga alert.
Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ke menene yake faruwa ne duk na ga ranki a ɓace?
Menene ma bai faru ba? Ke kin ji wani rainin hankali? Wai PA ce za ta bani shawara a matsayin in fitar da MD a matsayin mijina?
Ni a tunanina kamar ta baki shawara mai kyau. Domin ko ni kaina idan zaki amince zan yi ta tabbas ki yarda da haka.
MD da yake ƙarƙashina? Idan na yi haka kuma ai kimata ce da darajata za ta zube. Mutane ai ce za su yi ina izzata.
Yanzu muna wani lokaci ne da muke buƙatar haka. Ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki sosai. Idan ba MD ɗin ba, wane ne na kusa da ke da za ki iya tarar shi da haka?
Ban gane me kike so ki ce ba.
Ki nutsu sosai ki yi tunani. MD ɗin nan na farko a ƙarƙashin ki yake. Na biyu, idan kika aure shi za ki iya juya shi duk yanda kike so kuma sai abin da kika ce.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin Zuciya tilasirin yayi sosuwa, duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka ɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne ranar Litinin 5 ga watan Oktoba, sannan za mu riƙa sakar muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Igiyar So. Mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa.
Shi kuma wannan waye? Na kamar akwai fahimtar juna tsakaninki da shi.
Ismail kenan. Dan uwana ne, yana ji da ni. Ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni.
Ban shirya niyyar yi wa Sa'a aure ba a yanzu.
Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa. Ta daki jujin shirin, ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin. Sa'adatu, Sa'adatu.
Ya kamata ce an san abin da ake ciki.
Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba.
Magana ta ƙare, mu kawai lokaci muke jira.
Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tafi.
Kwana bin nan wallahi duk ya sururuce.
Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin. Sa'adatu.
Anya kana ganin ba matsala?
Idan ka daka ta wannan yarinya ci ne da ita kamar gara, sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa.
Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata, wani ya karɓi ƙaddarar tata.
Allahu kai ne maganin musiba, don masu kin ka rabu kai azaba, kai ne mai magani ya jalla rabba, baiwar ka ce na durkusa da tuba, tsafi asiri ko an sa a kulluba, in baka so ba ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba.
Sa'adatu.
Za ku bar mana ita a nan? Za ta yi wata.
Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir.
Idan aka bar yan nan a gidan nan, Allah kaɗai sun abin da zai faru.
Jaraba ya wuce wanke wanke da sharan gidan ubanki.
Aure babu bincike babu tambaya, kai ma maganin ka kenan.
Sun baza komarta, sun sa ta cikin ƙaƙa na kayi cikin wata muguwar rayuwa.
Wallahi baba ban faɗa ba, shi ne ya zo da kansa a matsayin master.
Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata, yana gudanar da kama karya.
To daga yau ta yi kai, ba ke ba makarantar.
Mataimakin mai shiryawar shirin Sa'adatu Abba Kamfa, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsu Sumat.
Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya?
Kar ki bari wani ya ji a waje.
Shin haka ne ko yaya abin yake?
Ya tabbata, ashe neman ta kake yi.
Saurara! Wannan kalmar na gaji da jifa na.
Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin kaka na kayi. Wane ne haka? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati Mai Rake.
Gaskiya wannan abun naki ya fara caza mun ka.
In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya ba ne ba.
Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ban miki addu'a ba.
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Lema shi ka kalle shi, sunansa Sa'adatu.
Ya ta ce. Na zo ne da kuɗi. Ke, fito mu tafi gida na ce.
Sa'adatu sa'ar mata.
Ba bakwai ka kwashe 10 ka sha zubi sai ka kwashe ba adashin
Mai adashi.
Duk wanda ya gudu sai na harbe shi.
Ka kware gurin karɓar kuɗi.
Wai wannan ɗan nan garin nan ne ba. Ɗan sanda. Ɗan nan garin sanda ba ne neman na abinci ne.
Kai ina buka 30.
Lungu da sako kana karɓar kuɗi.
Wannan magana Kuma ba gata.
Mai adashin
Kamata su zo duniya an riga an ci.
To gona ta gyatu markace kotawa. Ta gyatu mata ce.
Na zuba na zo ɗauka ba guba babu kuɗi.
Ni na ga yadda zan iya na kawai ta
Warka kenan ya kake zagin uwata.
Idan na gabara mu ya ga mara uban mu ungo bara bari a garin.
To gona ta gyatu markace kotawa. Ta gyatu mata ce.
In ka sa bakwai 10 ka iba adashin gata, in ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata.
In ka sa bakwai 10 ka iba adashin gata, in ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata.
To yanzu nawa kika zuba ke?
Na zuba naira 60,000.
60,000. Bare ma kuwa in dai ka sa bakwai dashi na 10 za ka iya.
Ana tsigewa.
A'a. Anguwan nan ku za su ci gaba da zubin dashin nan kuwa? Yau su jaɓa ne a wajen ke.
Kai ne jaɓa.
Hau mu je da Barin dawo ma yi.
Kai ne jaɓa dan wahala. Kai ne jaɓa.
Ka gida gida kake bi.
Za ku iya samun wannan shirin namu a YouTube channel ɗinmu mai suna Na'ibawa TV. Na'ibawa TV.
Tun da na fara aikin nan, to dalilin mai adashi kullum sai na ci nama.
Na'ibawa TV, sauke hawan jini.
Munafukan gidan nan ina suke? Munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ke?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure?
Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo.
Mahaukaciya irinki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dire ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Fine Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai Inda wani abun da kake ganin zaka yi kai.
Kai ba komai ba ne. Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai aure kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango